Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Jawahir ke ce makaltume, "Saka waɗannan, ni ba ga sai da na canza ba." Kanta a cake yake, don haka bata ce mata komai ba ta saka ɗin. Atamfa ce mai manyan zane da kaloli masu kyau a jiki wadda suka haska baƙar fatarta, wadda a hankali ta soma rikidewa zuwa kalar wankan tarwaɗa. Kala mai bala'in kyau da ɗaukan hankali. Bata san kalar fatar nata na canzawa ba sai da ta ji daga bakin Jawahir, don ita ɗin ba kallon madubi ta cika yi ba. Takan ce me za ta kalla a fuskar tata? A nan ne muka tsaya, ku kasance da ni a cikin ci gaban wannan labari. Duka idanunta momi ta zuba mata sanda take shaida mata za su gidan Hajiya Karama. Ta jinjina kanta a hankali. "Sai kun dawo, ki ce ina gaishe ta da kyau," ta faɗa tana miƙa mata wani kwalin turare mai guda uku a ciki, mai tsadar gaske ne sosai. Zuwanta Dubai ta siyo shi. Ta karɓa tana juyawa ta fice da sauri, da alama tafiyar tana mata daɗi. "Kin tsani zaman front seat, yau kam a nan zaki zauna," Jawahir ta faɗa tana mata dariya bayan ta buɗe mata gidan gaban. Kwanyarta cike take da kalamai da tunanin maganganu da yawa, don haka komai aka ce kawai yi take. Sai ta shige a hankali ba tare da ta ce wa Jawahir komai ba. Ta kwashe kafafunta zuwa cikin motar tana shirin jan ƙofa. Kamshin lallausan turarensa tare da sanyin AC yana shige mata hanci. A hankali ta waiwaya ta dube shi sanda yake ƙoƙarin ajiye wayar hannunsa da sauran tarkacensa a tsakiyarsu. Wani irin takura da nauyinsa take ji. Kusancin da ke tsakaninsu take jin kamar yayi yawa. Tana jin su very close da juna. "Ina yini?" ta gaida shi. Tana ɗarusnar da kanta saboda nuna girmamawa, saboda yau gaba ɗaya ba su haɗu ba. Kansa ya ɗago da niyyar amsa gaisuwar, sai idanunsa suka faɗa cikin nata. Ya janye ƙwayar idan nasa a hankali. Fuskarsa kadaran kadaham kamar yadda suka saba, ya amsa mata tare da ɗora faɗin, "Kina lafiya?" Sanda yake yunƙurin ɗaura seat belt ɗinsa. "Alhamdulillah," ta amsa masa ita ma kamar kullum. Tana jin lallausan muryarsa mai ɗauke da wani heaviness irin na mazantaka can cikin kunnenta sanda ya furta "Bismillah" ya kuma tayar da motar. Lafewa ta yi sosai cikin kujera sanda suke tafiya. Rabin hankalinta na ga tunani, yayin da lokaci-lokaci kuma hankalinta ke kaiwa ga hirarsu, musamman idan Jawahir ɗin ta sanyo ta a ciki. Sun ɗan yi nisa ya faka a sto ɗin da ya saba yi wa Hajiya siyayya, ya dubi Jawahir. "Mu je ki raka ni," ta amsa masa tana buɗe murfin motar tare da cewa Kaltum ita ma ta fito. "Zan zauna a nan, ku je ku dawo," ta faɗa da wani irin sanyi da take jin sa har ƙashinta. Ya kai mata magana, "Ai tare za mu shiga ko?" Kai ya gyaɗa yana duban Kaltumi ɗin kaɗan kafin ya soma yin gaba. Dole ta zuro ƙafafunta ta fito tunda ta saka shi cikin maganar. Waje ta samu ta jira Jawahir ta gama ɗaukan komai, don dama Samir ɗin daga can wajen biyan kuɗi ya yi tsaye yana jiranta. Yana duba wasu roll-on. Kwandon hannunta shaƙe da kaya ta ce, "Mu je, Kaltum." Bayan su ta bi, ta kuma yi tsaye dai a bayanta wajen biyan kuɗi. Ba kowa saman seat ɗin masu karɓan kuɗin, sai sun ɗan jira kaɗan, saboda zagayawa da yi bayan ya nemi afuwarsu. "Me zaki yi da wannan haka?" Tambayar da Samir ya yi wa Jawahir. Murya ƙasa-ƙasa sai dai ta yadda zai ji ta ce, "Kaltum na siyawa. Wai fa bata fara sawa ba yaya har yanzu." A hankali ya juya inda Kaltum ke tsaye yana dubanta. Ya tuna watannin baya ganin da ya mata tsaye cikin dandali. Tabbas bata isa fara sakawa ba. Sai ya sauke idanunsa tun daga ƙasan ƙafafunta har zuwa muhallin da aka siya wa abar. Zuwa yanzu bambanci kaɗan ne da ya ɗan gani a baya. "Kuma wallahi yaya ashe ƙarya take min. Ni na gani kunyar sawa kawai take." Maganar da ta dawo da Kaltum hayyacinta kenan. Ta kai dubanta kan kwandon da Jawahir ta zubo siyayyar a ciki. Me za ta gani? Breziya ce kusan dozin guda. Idanunta a warwaje. Ta so maida su ga Jawahir sai suka haɗa ido da Samir. Kamar za ta nutse a ƙasa haka ta ji sannan ta fuskanci kallonta yake. Sai ta jinginar da kanta kusa da ita da sauri sanda shi kuma ya ɗauki idanunsa. Ya yi ma kamar babu abin da ya faru, ya mai da hankalinsa ga mai karɓan kuɗi sanda yake dawowa wajen. Harara ta jefi Jawahir da shi sanda take mata dariya ƙasa-ƙasa. Ita babu abin da ya shalle ta da alama. Mamakin Jawahir ɗin take ta yadda ba ta jin nauyi da kunyarsa take gaya masa wannan maganar. Duk da ta san halinta dama.
Faransai ce ita, amma ta sanya ta jin wata iriyar kunya wadda ta hana ta sakewa har suka isa gidan Hajiya Karama. A falo suka tadda ta tana zaune tana kallon tafsirin Sheikh Dr. Bashir Usman. Gefen ta lemu ne da kek a ajiye, da alama ta fara ci ta aje ne. Da hanzari Jawahir ta isa gare ta, ta zube a cinyoyinta. Ita ma tana dariya, ta ɗora tafin hannunta a gadon bayan Jawahir ɗin tana murmushi da murnar ganinta. A natsa Kaltum da ke ɗauke da ledar siyayyar Hajiyan ta yi sallama a falon. Sallamar ta ja hankalin Hajiyan, ta ɗago tana amsawa tare da zubawa Kaltum idanu har ta ƙaraso. Ta zube ledojin a hankali sannan ta zauna ta soma gaida Hajiya. A natsa cikin yanayi na karantar ɗan adam ta amsa, sannan ta sake maida kanta ga Jawahir kafin Samir ya shigo. Yadda shi ma ta amsa sallamarsa zuwa gaisuwarsa zai tabbatar maka da cewa ba ƙaramar ƙauna ba ce tsakanin su shi da Jawahir ɗin. Ina wacce mai baƙin halin? Hajiyan ta faɗa sana take miƙewa za ta kawo musu wani abin su taɓa. Sai dai da ƙyar ta miƙe ɗin saboda ciwon da ke ƙafarta. Kusan kuma shine silar zuwan su gidan su duba ta. Tana gida Hajiya, ke ma kin san ba za ta zo ba. Ni ma bana gayyarta. Ran da duk ta ga dama ta zo. Bari na kawo muku abin sha. Sai ta yi hanyar kicin. Kaltum ta bi ta da kallo. Wani abu na taɓa ranta. Tana tuna mata da ummanta da nata ciwon da ke ƙafarta. Sai ta limshe idanunta. Tana sauke ƙaramar ajiyar zuciya. Ba ta fi minti 1 ba ta dawo. Yau ni nake ganin rayuwa a gidan nan. Masu aiki biyu amma babu ko ɗaya a ciki. Dambu fa na ce a yi a haɗa komai amma ya gagara. Ga su can zube a kicin. Ke Jawahir, duba sto ki ɗebo muku ruwa da lemu. Na firij ɗin ma ya ƙare. An rasa mai zubawa. Ni kam ƙafata ta matsa min. Ba zan iya ba. Ina jin masu aikin da na ƙidai su za a ƙaro min ɗin. Ta faɗa tana zama. Sai Jawahir ta miƙe tana cewa Kaltum ta zo su je. Suka miƙe daidai sanda Samir ke gyara zamansa yana tambayar Hajiyan. Ina duka 'yan aikin? Ya za a yi a bar ta haka ita kaɗai a irin wannan yanayin? Baraka dama ta tafi gida tun shekaran jiya. Ita kuma Hansai za ta ɗora girkin kenan aka kiranta surukarta na kan gwiwa. Kicin ne mai kyau da tsari sosai. Kai baka ce kicin ɗin babbar mace ba ne kamar Hajiya Ƙarama. Tsaye ta yi daga kicin ɗin tana ɗan kallonsa kallo irin na baƙunta. Jawahir kuma ta shiga ciki tana ɗebo lemuka. Zo mu wuce, waɗannan ai sun isa, ta ce da Kaltume. Je ki kai musu, mu dawo nan mu zauna. Wala Allah magana za su yi da ita mu ba su waje. A nan kuma, ai akwai wani falo ɗin, sai mu koma ciki. Kai ta kaɗa, ki je dai ki dawo. Tunda ta faɗi haka ta san da dalili. Saboda haka bata sake Musa mata ba, ta fice. Babu jimawa ta dawo. Tana da kuskus? Kaltum ta tambayi Jawahir. Eh, ba za a rasa ba, sai ta gyaɗa kai. Ɗauko ko guda ɗaya ne na gwada wani ganganci mu gani. Na ga yana kama da ɓarjajjiyar shinkafa da kuma tsakin masara, ko zai yi mata dambun. Yes, correct. Dama ana yin dambun kuskus ɗin ai, Jawahir ta faɗa tana murmushi. Sannan ta sake shiga sto ɗin Hajiyan ta soma lalubo shi. Babu jimawa ta fito ɗauke da shi guda biyu ta miƙa Kaltum. Ta karɓa ta durfafi inda ta ga an ajiye dukkan kayan haɗin, ta jawo roba ta fara aikin. A hankali ta dinga aiki da hankalinta da kuma hasashe na yadda take musu dambu a gida. Tana yi tana fargaba kada ya ƙi, tunda wannan ɗin ba tsakin masara ba ne. Bayan ta haɗa komai suka yi tsaye a kicin ɗin, Jawahir na mata hira. Sai dai ita hankalinta duka na kan girkin da kuma kasadar da ta yi daga zuwanta baƙon waje. Yanzu idan ya lalace bai yi ba fa me za ta ce? A hankali ya soma fidda ƙamshi sosai, ƙamshin da ya cika kicin ɗin gaba ɗaya. Mintuna ta bashi kuwa na cika ta duba, sai ta kira Jawahir ta zo ta ɗanɗana. Lomar farko ta fiddo idanunta waje. Wow, wow, you make it, Kaltum. Sai ta sake kai hannu ta ɗebo ta kai bakin ta sanan ta sake cewa, kin ji ɗan uban sun daɗin da ya Kaltum, ya aka kika iya har haka? Murmushi kawai ta mata tana zaro plate guda biyu ta cika su da shi. Jawahir ta riƙe hannunta. Haba malama, ya zaki kwashe mu kuma fa? Hajiya iya da saura ai, ba duka na ɗebe ba, Kaltum ta faɗa tana mata dariya. Ki kai musu sai ki dawo ki ci, ta faɗa tana tura mata farantan. Wai ni kam ƙanshin girki fa nake ji, ko hanci na ne saboda yunwar da nake ji, Hajiya Karama ta faɗa bayan ta dakata daga maganar da suke yi. Ƙamshin abinci ne, amma ina zaton iskar kicin ke kawowa. Bar na fita nan kusa da ku, akwai eatery, na samo miki wani abin da zaki ci kafin a san wadda za a kawo miki ta zauna miki kafin masu aikin naki su dawo. Yana faɗin hakan ne daidai sanda Jawahir ta fito da plate ɗin a hannunta, fuskar ta falfara'a.
Da kallo suka bi ta har ta iso gabansu, ta ajiye wa kowa plate ɗin, sannan ta buɗe masa ta sanya masa spoon. "Ku ci, ku ji don Allah," ta faɗa tana duban su. Duban plate ɗin suka yi, Hajiya ta ce, "Me wannan kamar dambu?" "Ki ci don Allah Hajiya." "Please yaya, kada ka ce ka ƙoshi," ta faɗa tana maraice masa. Ba su sake cewa komai ba, kowa ya ɗauki nasa cokalin. La ilaha illallahu, wai dambu kuka yi haka a ɗan wannan lokacin mai shegen daɗi? Dariya ta ƙwace wa Jawahir kafin ta dakata. "Hajiya, dambun kuskus ne fa." Idanu Hajiya ta fitar. "Kuskus zai da nake kallon shi a abun banza shine haka?" Dariya ta ba su har da Samir da ya ɗan murmusa. Daɗin abincin shi ma yana ratsa shi. Duk da dama shi ce marsa ce kuskus, musamman da vegetable soup. "Wallahi Hajiya, aikin Kaltuma ne, ni kaina abin ya bani mamaki." "Ikon Allah, wannan yarinyar da kuka shigo tare?" Hajiyan ta faɗa tana fara kai lomomi bakinta. Garɗin gyaɗa da na zogale gami da wadatacciyar albasa da kayan ɗanɗano na haɗewa a bakinta. "Ita, ina kuka samo ta ne?" "Na ɗauko ta ne daga garinsu," Samir ya bawa Hajiya amsa sanda Jawahir ke niyyar buɗe baki ta ce ‘yar aiki ce. Kai Hajiyan ta kaɗa tana ci gaba da kaiwa cikinta abincin. Ganin Hajiyan ta nutsu da abincin, sai ta juya ta koma kicin wajen Kaltum don ba ta labarin yadda ta kaya, tana dariyar yadda ta ga Hajiyan na cafkar dambun babu ƙaƙƙautawa. Tana mamakin ta yadda aka sarrafa kuskus haka aka ɓadda masa da kama. Tana dabta cinyewa suka fito daga kicin ɗin. Hajiyan ta ɗaga kai tana kallonta. "Sanni ‘yar nan, sanni da aiki, kin ji?" Murmushi kawai ta saka, ta ƙarasa tana ɗaukowa Hajiyar ruwa da take yunƙurin ɗaukowa hannunta bai kai ba. Ta buɗe mata ta miƙa mata. "Ai ni mamaki ne ya kama ni. Kin samu ladana ba kaɗan ba." Murmushi ta sake yi tana samun gefe kusa da Jawahir tana zama. "Allah ya yi albarka." "Amin," ta amsa da muryar ta ƙasa-ƙasa yayin da ta maida hankalinta ga Jawahir da ke nuna mata wata diramar da ake nunawa. "Yauwa, yanzu sai na fi fuskantar ka. Me kake cewa?" Tafin hannunsa ya sa ya shafi sumar kansa. "Ba wani magana ba ne, dama yarinyar da zan aura ne muka daidaita kanmu. So ina son shaida wa Daddy. Na yi magana da Momi, sai ta ce na gaya miki, sai ki gaya masa." Bakinta ta taɓe, kana ta dubi inda su Jawahir take, sam hankalinta baya wajen. Wani za a yi wa bariki? Da ta zartar kawai a yadda ta saba. "Wace ce ita, ya sunanta?" "Jauhar ce," ya amsa a natse bayan yin shiru na 'yan sakanni. Tsare shi ta yi sosai da idanu. "Jauhar dai, ‘yar wajen Murjana?" Ta tambaye shi tana tattara hankalinta a kansa. Kansa ya jinjina mata yana kallonta, sai ta haɗe ranta tsaf. Eh lallai Jidda ta ci alwashin daga ƙarshen rayuwar kama kenan ita za ta zaɓa maka mata ko? To ba za ta saɓu ba, tunda shi yayan ya zama sai yadda aka juya shi. Wannan wace irin masifa ce ke bibiyar rayuwar Raihana har yanzu bata huta ba? Idanunsa ya limshe yana jin sunan har tsakiyar zuciyarsa, yana kuma jin wani abu mai ɗaci yana motsa masa. Cikin muryarsa mai cike da nutsuwa ya ce, "A'a Hajiya, ki fahimta mana, babu ruwan Momi a wannan maganar, amma idan baki gamsu ba kina iya tuntuɓar Daddy da kanki." Shiru Hajiya ƙarama ta yi tana kuma karantar fuskar Samir da ke kallon ta shima tsawon wasu sakanni kafin ta gyaɗa kai. "Shikenan, tunda har ka ce haka, idan akwai alkhairi cikin lamarin Allah ya tabbatar, idan kuma babu alkhairi ina roƙon Allah ya watsa abin. Amma fa ka sani, wannan ba yana nufin na gamsu duka ba ne, na miƙa wuya. Daga yanzu zuwa koyaushe ma idan na gani ko na ji abin da bai min ba, to tabbas babu abin da zai hana a fasa ko a dakatar da komai." Kansa kawai ya gyaɗa wa Hajiya, har yanzu bai san me yasa ta kasa so ko jituwa da Momi Jidda ba. Sun ɗan jima a gidan, don har bayan sallar isha'i sai da suka jira Hajiyan ta kira wadda za ta taya ta zama, sai dai har suka zo tafiya bata ƙaraso ba. A sace Kaltum take kallon Hajiyan, ita dai duk yadda Jawahir ke cewa mafaɗaciya ce bata gani ba. Hasali ma saboda ciwon kafar ta sai take jin kamar ummanta. Duk wadda ta gani da ciwon kafa sai ta dinga ganin kamar ummanta. "Don Allah ki ce ya bar ni na zauna tun da mai zaman bata zo ba," ta raɗa wa Jawahir. Ta dubi Samir ta gaya masa, sai wayoyo yana dubanta. "Makaranta fa?" ya tambaye ta kan shi tsaye, sai sannan ta tuna. "Kwa dawo gobe." Hajiya ƙarama na murmushi cikin jin daɗin yadda take ta nuna kulawarta a kanta tunda ta zo ta ce, "Allah sarki yarinyar kirki, kada ki damu kin ji, Mubina na hanya, ba jimawa za ki ganta." Da wannan suka yi sallama bayan ta baiwa Jawahir wani abu a leda ta ce su raba.
Ita ba amfani da shi za ta ba. Sai da suka shiga mota, Samir yana ƙoƙarin tada motar, Jawahir ta buɗe ledar. Unbelievable, sai ta saki dariya. Wallahi Hajji yana da abin dariya. Ta rasa yau kuma me za ta bamu sai pad? To ai wannan ni ta yi wannan kyautar. Don Kaltuma ma ya har yanzu bata fara period ba, bare mu raba tare. Ta magana tana ajiye ledar gefenta. Kamar motar ta tsage ta fice ta kasanta, haka Kaltum ta ji. Wai yau me ya samu bakin Jawahir ne take ta bare magana haka? What? Samir da ke ƙoƙarin tada motar ya faɗa bayan ya tsaye da abin da yake ƙoƙarin yi ɗin. Me kace, yaya? Jawahir ta tambaye shi, bai amsa ba, sai waiwaya gefensa a nutse ya ɗora idanunsa kan Kaltum. Shekarar ki nawa? Ya tambaye ta kai tsaye. Tambayar da ta ba ta kunya. 15, ta amsa a hankali, sai ya janye idanun nasa daga kanta. Akwai matsala, ya faɗa yana tada motar tashi, sannan ya fidda ta daga jerin motocin gidan inda ya ajiye ta. Yana kisima lalle akwai wani matsalan, amma babu yadda za a yi tana da shekara 15 ta kasa period. A komawan ma shiru ta yi saboda kunyar da Jawahir ta gama bata. Don damuwar maganar Biba ta fita a ranta ba kamar ɗazu ba, bayan ta yankewa ranta yin shiru kamar yadda Biban ta ce da ita. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.